Wace shawara zaki ba matasa masu son tsufa tare da lafiya?
To su bar duk komi su ajiye, su ci abincinsu kawai, su bar shaye-shayen wani abu, ki ga yadda za su tsufa.
To ai abincin kamar da wanne da wanne?
A'a, ni na ce maki daga gero sai dawa nake ci.
Sirrin rayuwa daga DW Hausa.
Sunana Hajiya Maimuna, shekara ta 85. To ni an haihe ni lokacin da Sarki Dikko ya mutu, da shekarar shi da kwanan shi 14 da mutuwa aka haife ni. Yanzu haka kika ruga sai in kamo ki.
Kasancewarki shekaru 84 a duniya, amma ga ki nan da ƙwarinki.
Wallahi.
Me sirrin?
Lafiya lau, sirri na in ci abinci in ƙoshi, hankali na kwance in kwanta. Ba ruwana da wani abu, ba komi. Ke ni ko yanzu wannan ciye-ciyen na zamani ba su dame ni ba gaskiya.
Akwai bambancin cimar yanzu da ta Eh.
Da ta da ba. Eh, wancan mun ƙoshi abincin da daga gero sai da, yanzu ko kin ga sun yi wuya.
Gaskiya kam. Wace shawara zaki ba matasa masu son tsufa tare da lafiya?
To su bar duk komi su ajiye, su ci abincinsu kawai, su bar shaye-shayen wani abu, ki ga yadda za su tsufa.
To ai abincin kamar da wanne da wanne?
A'a, ni na ce maki daga gero sai dawa nake ci.
Gero da dawa?
Eh, sai ganye.
Ganyayyaki.
Sai ganye. Wannan ko yanzu ko da daddare in na so sai in tashi in lalabo in ci.
Masha Allah.
Amma duk wani ciye-ciye ni ba na yin su. Wallahi ni yanzu ke ko nama bai dame ni ba. Ban iya ci na. Har gara ki ban kuli da ki ban nama.
Sirrin rayuwa daga DW Hausa.